Tambaya ne dangane da wato matsalan ƙanƙancewar gaba, fitsarinsa yana zama yellow kuma yana zarni da kuma ƙuraje a bayansa. Wato wani magani malam zai ba shi shawara ya nema?
Na farko Na farko dai yanzu muka fito da ganyen ayaba.
Na'am.
Na farko dole ana buƙatar ya dafa da gishiri ya shiga ciki ya zauna.
Na'am.
Yanzu da ya ji wannan bayanan namu kuma da yana da fejin malamin ma zai ɗauko masa hotuna na hatta yanayin halittar jikinsa masu ya gani.
Na'am.
Wato su mutane ne da Allah ya sa musu hangen al'umma. Wato idan ya ɗauko ma cutar, zai ɗauko ma nau'in illar da cutar take a jiki.
Na'am.
Hotar sai ya kawo ma adadin sunan ciwon, sai ce kuma ga adadin ganyen da za ka yi. A wannan shiga za ka yi, wannan zama za ka yi.
Na'am. Na'am.
To shi mai wannan matsalar na farko zai dafa ganyen ayaba da gishiri fa.
Ayaba, eh. Shi ma bayan ya kasa ta kashi uku.
Kashi uku.
Ya samu lita 3.
Yawwa, kaga duk girman mutum dai zai iya shiga lita 3 ai.
Ƙwarai da gaske.
To da gishiri zai dafa, sai ya shiga ciki sai ya zauna. A gefe kuma zai je, na san daga wani gari ya ce?
Daga Kebbi.
Ba su da wannan maganin. Dan fasili zan ce ne ma.
Na'am.
To sai ya samu ganyen ayaba da kuma asalin tsamiya guda huɗu da ɗanyen citta da ɓawon kankana.
Na'am.
Shi kuma ya zama asirul udwi.
Na'am.
Sai ya tafasa. Kaga ganyen ayaba ya shiga ya zauna. Tsamiya guda huɗu amma ba tsohon tsamiya ba. Ɓawon kankana, tafannuwa, sai kuma ganyen ayaba. Cikin wancan kashi uku. To injiniya, idan mutum ya dafa wannan yana shan sa, mataki na farko fitsarinsa yadda ka san man gyaɗa haka zai dinga fita.
Na'am.
Nan ne ma suka ce basili ma da ake ba mutane su je su saye shi suna shan wahala, suka ce in ka ɗauki wannan ko fitsarin kwance ɗanka yake na UTI in Allah ya zai warke.
Na'am.
To amma kar ka mance fa yanzu an sha ne na ciki. To akwai kuma wanda yanzu muka yi magana yana saɓa.
Na'am.
Wani har yana ƙuraje. To shi fa dole sai an shiga cikin ganyen ayaba da gishiri an zauna.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Saboda a gaba ma ya ce shi bayansa wai yana ƙaiƙayi, wato kamar kiyashi tana tafiya a wato wuyansa, yana ji kamar tafiyan kiyashi.
Ƙuraje. Kuma zai dinga jin duburansa ma kama.
Sa'an nan kuma yana saurin releasing. Sa'an nan kuma ƙaiƙayin ido da kasala a wani lokaci.
Uduwi ne yake damunsa.
Na'am.
Saboda haka ganyen ayaba zai shiga. Wato ina masu cewa basir yana fito musu.
Na'am.
Idan ka tafasa ganyen ayaba, ka saka masa gishiri, ka zauna a ciki.
Ka zauna. Na'am.
Mutum ya yi minti 15, ka yi da safe, ka yi da yamma, ka yi da safe na kwana 3, an ba mutum Allah da ya warke. Amma sharaɗi ba zai ci nama ba, ba zai ci kifi ba, ba zai ci man gyaɗa ba.
Wato a lokacin da yake wannan jinya.
Lokacin da yake jinya.
Na'am.
Saboda duk wani abu mai maiƙo yana hana gyamban da yake cikin ɗan adam warkewa, ba zai warke ba.
Wato idan dai basir ne.
Daidai wannan mai tsiro ɗin ba.
Na'am.
A yin ka lura masu shi za su ce ma har kaman wani maiƙo yana fita daga jikinsu.
Na'am.
To za su daina cin duk wani abu mai maiƙo da zai haifar da kitse a jikinsu. Wallahu a'lam.
To malam, sai tambaya ta gaba daga Umar Ibrahim yake cewa assalamu alaikum, yake cewa malam Allah shi ƙara lafiya da ilimi. Dan Allah malam ina tambaya, ƙuraje ke fetso min ga matsi matsi, kuma na yi wani magani wadda ka faɗa a cikin wani bidiyo naka wadda za a sa kanwa da tafarnuwa da kuma gishiri a tafasa sai a zauna a ciki tsawon minti 15. Sai yake cewa wato ba su mutu ba amma kuma ba su ƙaru ba. Shi ne yake tambayan malam akwai maganin da kuma zai ƙara ko kuma ya ci gaba da haka?
Sai ya canza, a'a, sai ya canza sai ya dawo Ayaba da gishiri.
Na ayaba. Na'am, da gishiri. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Masu bishiyar ayaba sai su yi haƙuri kenan.
Eh. Kada su fara sayarwa. To wannan sai tambaya ta gaba, tambaya ce daga Ruqayya daga Abuja, take cewa assalamu alaikum malam. To ina gani shine tambaya ta ƙarshe saboda lokaci. Take cewa malam dan Allah a taimaka mana da Islamic medicine na rikici.